Ƙungiyar mata ma'aikatan lafiya na yankunan karkara, wato Association of Female Community Health Workers a turance, ta ƙaddamar da shirin yi ma mata masu juna biyu sama da 100 gwaje-gwaje da ba su magunguna kyauta a Katsina. A ranar Litinin 12 ga watan tara na shekarar 2022, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya ta shirya shirin yi ma mata masu juna biyu sama da 100 gwaje-gwaje da ba su magunguna kyauta a ƙaramar asibitin kula da lafiya a matakin farko ta Ƙofar Ƙaura da ke cikin birnin Katsina. Da take gabatar da jawabi a wajen taron, uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Hadiza Aminu Bello Masari, ta yaba da ƙoƙarin da ƙungiyar tare da kira ga sauran ƙungiyoyi da su yi koyi da irinta. Ta kuma yi kira ga mata da su zamo masu goyon bayan Dr. Dikko Umar Radda, wanda ake sa ran zai dasa daga inda gwamna Masari ya tsaya, musamman wajen bunƙasa rayuwarsu.
Ala kulli halin, inda duk asibitoci za a samu irin haka, to ba za mu samu matsaloli irin haka ba. Muna fata sauran asibitocin da ba su yi wannan ba su ma su koyi da abin da aka yi a wannan wuri. Shi Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake fara ganinta. A nan ku mata, tun daga nan kun ga abin da za a haifan muku a gaba, cewa lalle akwai alheri tare da zaɓen Dikko Radda, wanda ya ce shi zai ɗora da abin da aka ci gaba da shi. Kamar yadda kwamishina ya zo ya magana cewa kun amfana da abubuwa da yawa da yawa, ba sharri ba abin ga duk abin da ya faɗi an yi. Shi kwamishina baccin yana injiniya, da mun ce shi karatun da ya to karatu ne na fannin lahiya, saboda duk inda aka gan shi wurin wannan taro na fannin lahiya za ka gan shi, kuma za ka ga Dr. Shamsuddin sun zo wurin wannan zaɓe ko wurin wannan taro wanda kullum muke haɗuwa da su wurin wannan lokaci.
Shi ma da yake gabatar da nashi jawabin, ɗan takarar gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya yaba ma ƙungiyar da ta shirya wannan taro. Ya jaddada godiyar shi ga gwamna Aminu Bello Masari da sauran masu ruwa da tsaki akan gudunmuwar da suke bashi domin samun nasarar zaɓen shekarar 2023.
To, babu abin da zan ce in banda in yi godiya ga wannan ƙungiya wadda ta tara mu wannan wuri, kuma wanda ta kawo wannan abin alheri wadda za ta yi ma mata masu juna biyu. Sannan muna godiya ta musamman ga matar mai girma gwamnan jihar Katsina, uwarmu, wadda a koyaushe ake irin wa'annan ayyuka na alheri tana ƙoƙari ta zo, tana ƙoƙari ta taimaka, tana ƙoƙarin ta ga mata sun samu ingantaccen rayuwa a jihar Katsina. Sannan muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Katsina, mai gidanmu, ubanmu, wanda ya rene mu a siyasa har muka kai inda muka kai a yau, ga irin gudunmuwar da yake badawa a ɓangaren lafiya a jihar Katsina. Ku mata shaida ne, kun san irin gudunmuwar da mai girma gwamna ke ba da. Ina tabbatar muku da cewa idan Allah ya ba mu dama muka anshi mulkin jihar Katsina da amincewar Allah, za mu ɗora daga inda ya tsaya, kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa ɓangaren lafiya mun ba shi mahimmanci na musamman, musamman a ɓangaren ganin cewa ba sai an kawo ga asibiti ba, duk wasu matakai da ya kamata a ɗauka wanda zai sa a samu lafiya ba ma sai an zo asibiti ba, insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu tabbatar da haka.
Daga ƙarshe ya jaddada ƙudurinsa na bunƙasa harkokin kiwon lafiya da sauran ɓangarori domin ci gaban jihar Katsina. Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin a wurin taron, kwamishinan kiwon lafiya na jihar Katsina, Injiniya Yakubu Nuhu Danja, ya bayyana kula da lafiyar mata da ƙananan yara abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ya yaba ma ƙungiyar da ta shirya taron akan gudunmuwarsu wajen bunƙasa kiwon lafiya a jihar nan.
Halarta wannan gagarumin taro mai mahimmanci wanda mu a gare mu a hukumar lafiya ta jihar Katsina muka ɗauka abu ne mai amfani, domin kuwa idan ka duba za ka cewa mata da ƙananan yara su ne mafi yawan a cikin al'umma da muke da su. Kuma ma damar ka tabbatar da cewa lafiyar mata ta inganta, ka za ka samu rayuwa Wadda take mai mahimmanci, domin kuwa sai sun samu lafiya ne 'ya'yan nasu za su samu lafiya. Ma damar iyaye suna da matsaloli na rashin lafiya, to da wuya za ka ga 'ya'yanka sun samu damar halartar makarantu. Sai ka ga uwar da za ta dafa masa abinci ko ta shirya shi domin zuwa makarantar nan, wannan abu bai samu ba.
Da ƙarshe ya ja hankalin mahalarta taron da su zamo masu yawan amfani da ilimin da suka samu domin kula da lafiyarsu. Ya kuma yi godiya ga shugabar ƙungiyar, Hajiya Zainab Tafashiya, da wannan namijin ƙoƙari da ta yi domin taimakon mata masu juna biyu. Tun da farko da take gabatar da jawabinta a wajen taron, shugabar ƙungiyar, Hajiya Zainab Abdulhadi Tafashiya, ta bayyana taron wanda ta shirya sa domin bunƙasa lafiyar mata masu juna biyu tare da neman goyon bayan su domin mara ma Dr. Dikko Umar Radda baya a babban zaɓe mai zuwa.
Wanka ko ba haka ba? Za mu yi wanka sau biyu a rana, musamman yanzu da rana ke tahowa, ko ba haka ba? Safe da dare. Sai magana kai, za mu wanke kanmu mu kwance shi aƙalla kwana goma goma mu riƙa yin kitso. Idan muka bar shi kunshe cikin hijabi da ɗan kwali ko hula, ga zafi ga zufa, zai iya samun matsaloli, misali kuraje, amodari, kwalkwata, ko ba a yi? Sai a sabko bisa fuska. Ita dai fuska ya kamata a riƙa wanke ta. Mun gode Allah ana alwala, amma yaran mu ƙanana a riƙa wanke masu idanuwa saboda kada kwantsa ta kare ta kome musu cikin idanuwa. Ana ji na? Sai mu sabko ga baki. Ya kamata a riƙa wanke baki, a riƙa burushi da makilin inda hali, sahe da dare. In kin gama cin abinci, kamin ki kwanta sai ki tsaftace bakinki don kar ki bar sauran abinci ya shige maki ya ja maki matsala. Ana ji na? Yawwa, in ba halin burushi da makilin, to sai a yi asawaki safe da dare, saboda shi dai asawakin nan hasali ma sunna Annabi Muhammadu Rasulullahi.
Ta kuma ƙara roƙon mata su ƙara dagewa wajen ganin samun nasarar jam'iyyar APC a kowane mataki ga babban zaɓe mai zuwa, saboda ɗan takarar APC yana da ƙudurin ci gaba da taimaka ma mata, musamman na karkara da suke yawan samun matsala wajen haihuwa. Al'umma da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu daga ɓangaren 'yan siyasa da ma'aikatan kiwon lafiya. Daga ƙarshen taron an ba ma matan gidan sauro da kayayyakin haihuwa da sauran kayayyakin da mai jego take buƙata idan ta sauka. Taron ya samu halartar shugabar mata ta jam'iyyar APC ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Salman, mai ba gwamna shawara kan ilimin 'ya'ya mata, Hajiya Amina Lawal Dauda Mani, sai Hajiya Hauwa Umar Radda, matasa maza da mata da dai sauran masu ruwa da tsaki. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.